أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, muna yi muku barka da wannan lokaci tare da fatan alkhairi, tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, tare da farin ciki ko na ce da murnar sake kasancewa da ku a wannan lokaci naku mai tsada, kuma a cikin shirinmu mai albarka na Alkur'ani da Rayuwa, wanda yake zuwa muku kowane sati a ranar Lahadi a cikin wannan tasha tamu ta Alwilaya mai albarka. To alhamdulillah, kamar ko da yaushe shi malamin da yake gabatar da shi wannan shiri mai albarka, wato a Sheikh Muhammad Ibrahim Awal, ya sami isowa shi wannan fili namu mai albarka. Yanzu haka muna tare da shi. To akarmakallah, muna yi muku barka da zuwa.
Barkanmu da warhaka.
tare da Fatan kun iso lafiya.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Muna fatan kowa na lafiya.
To masha Allah, masu kallon masu girma, idan kuna bibiyan mu ko na ce kuna tare da mu a cikin wannan shiri namu mai albarka, wanda ainihin maudu'in mu shine wato menene musulunci, wanda malam ya ka ɗauko bayani tun daga tushe za mu ce, sannan kuma sai ya fara magana akan me ake nufi da addini, wanda ya kasa shi bahasin nashi ko na ce ya raba shi kamar gida uku, wanda ya ka fara magana, muna cikin magana akan shi addini, ma'ana a lugance, a lugar Larabci idan a ce addini me ake nufi, wanda malam ya yi bayani akan ma'ana ta farko wanda ya ce ana nufi watan aljaza, watan sakamako. Sannan kuma ya shiga ta biyu, ma'ana ta biyu, wato ma'anan da take nufin cewa kanun ko mu ce dustur, wato wasu dokoki, wanda muna ƙarshen ba mu kammala shi wannan ma'ana ta biyu ba sai zamto lokaci ya mana halin nasa. To muna fata masu kallon masu girma za ku gyara zamanku domin ci gaba da sauraron shi wannan ma'ana ta biyu ɗin, domin yau insha Allah za mu shiga ma'ana ta uku. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu insha Allah. To akaramakallah, kamar yadda dai lokaci yake mana halinsa, a yayin da muka kwararo shan bayanai daga gare ku sai ya zamto lokaci ya mana halinsa. Muna fatan insha Allah yau ma za ku ɗaura daga yadda ku tsaya da yadda Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah ya ba mu iko. Allah ta'ala ya ba mu iko. Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa atammil mursalin. Habibi ilahil alamin Abil Qasim al Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. 'Yan uwana masu daraja da albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gata malam, barkanmu da warhaka, muna muku sallama kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar kullum muna fara gabatar da godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne mai ni'ima, wanda ya ba mu wannan ni'ima din na kasancewa tare da masu kallon mu da sauraro a daidai irin wannan lokacin. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara da mu irin wannan ni'imomi da yake mana, kuma kamar yadda daman wanda ya gode Allah ya ce zai ƙara, muna neman ƙari daga gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da yi mu kuma mu ci gaba da daurewa mai ta godewa. Wannan shine abin da yake so gare mu, mu zama masu godiya. Shi kuma tun da shine mai ni'ima sai ya ta ƙarawa. Da fatan dukkanin mu baki ɗaya mu zama masu godiya kamar da muke godiya kasantuwar muna alfahari da irin wannan addini da ya zaɓa mu wanda muke akan shi, kuma gashi muna bayani akan shi. Da fatan ya zama muna yin shi ne da hujja da dalili, ba wai muna koyi ne da wani ba, mun gani ana yi ne.
Gani ana yi.
Yauwa, ya kasance da hujja wadda hakan ake so damun. Shi yasa muka ɗauko bayanai.
Wanda suke ƙara nuna mu cewa daman Allah subhanahu wata'ala da ya tsara rayuwar shi, da ya wannan halitta tashi, sai da ya yi ta yana son ita da kanta ta nema ta kai ga sanin addini, ta nema ta kai ga sanin ubangijinta, Allahnta da ya halicce ta. Ita wannan rayuwar ɗan adam da aka yi shi an ba shi wannan fifikon cikin halittu. Shi yasa ma kamar da muka yi bayani tun farko muka ce wannan hankali da yake tare da ɗan adam ya samu shi ko ina kuma yake. Babu bambanci tsakanin wanda yake a wata nahiya ta Asiya ce ko ta Europa ko ta Afirka ko ta ina ce. Duk ɗan adam ko ma ina yake, ɗabi'a shi haka nan ne, yana neman ya san wane ne ya halicce shi.
Na'am.
To kar ya zama wannan neman ya daina yin shi tare da cewa bai kai ga dalilai ƙwaƙwara ba, hujjoji masu gamsarwa ba.
Na'am.
Kawai sai dai da ya taso ya fara irin wannan tambayoyin, ya fara irin wannan tambayoyin, sai ga cewa a ga wasu masu addini, kawai shi kenan bari ya bi su a ta tafiya. Yadda da dama mutane abin da suke yi, kuma da dama kuskure ne suke yi.
Bai san daga ina aka faro ba, ina ake ciki kuma ina za a je misali.
Bai san daga ina me yasa ake haka nan? Ka ɗauka cewa mutumin da ya samu kanshi gidan kiristoci kawai shi kenan. Ya fara wannan tambayoyi ya dawo shi kenan. Sai ce a to tun daga iyayena suna kiristanci kawai shi kenan sai a bi a ta tafiya. Da maƙwabta da 'yan uwa duk nan haka ake, to bari a bi ta tafiya. Haka nan musulmi ya samu kanshi cikin musulmai, an halicce shi cikin wannan yanayin, iyayen shi suna musulunci, ga masallatai ko ina ana ibada, shi kenan sai a bi ta tafiya. Ka gani in ba Yahude ne shi ma haka nan, in ma wani addini ne haka nan ana ta tafiya. To kaga wannan Allah subhanahu wataala bai son ya kasance ɗan adam ya taso cikin haka kawai ya tafi.
Na'am.
Ba a son haka. Ko da kau ya samu kanshi cikin addinin da Allah subhanahu wataala shi ne yake so kuma shi yarda shi. Shi ma ɗin dai ana son sai ya yi, sai ya ba da nashi ƙoƙari. Kada ya zama kawai haka ne ya samu kanshi shi kenan ya ta addini. Wannan shi ke sa in mutum yayi, Allah ya sauwaƙe, mutum yana wata 'yar tafiya, yana barin inda yake, yana samun kanshi cikin wani abin ga shi kenan sai ya yi. To daman kamar riga ce ya sanya.
Haka ne.
Zai fidda wannan riga sai ya sa wata riga. Ya ɗauki addini kamar riga. Ya samu kanshi haka ake sawa shi ma ya sanya. To yanzu yana tafiya can ya samu inda shi ma sai kuma hidda wannan riga waccan wadda ya kasance yana da ita sai ya sa wata riga. Kaga kenan ya zama bai da alƙibla, ba a san ma menene shi kanka shi bai san me ina ya sa gaba ba. Har sai ya kai inda zai samu kanshi ya tafi can, ya samu suna wani addini ya zama kamar su. Ya tafi can wurin haka nan ya same su kuma ya shiga shi ma tare da su ana ta wannan addinin. Sai in ya zamo ya falka a wannan lokacin sai ya ce kai bai kamata in kasance haka ba. Yanzu duk inda na samu kaina kawai shi kenan sai in zama kamar su. Ko dan Bahaushe na cewa an kai kaje ka tarar da mutane suna da wutsiya, kai ma ka nemi ko ice ne ko wani abu ka liƙa ma kanka.
Sai ka sa.
Na'am, da ana son kar ka yi wani abin da zai bambanta da su, ya zama duk an jiyo kai gare ka, sai ka zama abin kallo ko kuma ka zama baƙauye ko ka zama abin da ya kama da haka. Amma ba ana nufin ba in kana da addini na ƙwarai ka je ka samu suna roƙo wasu mutane suna ruɓaɓɓun addini, shi kenan sai ka bar addininka ka kama nasu.
Sai ka shiga nasu.
A'a, aƙida ba haka nan ba ne. Shi yasa za mu samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya samu kanshi cikin wuri wanda yake mushrikai ne, suna shirka, suna tsafi, suna yanke yanken su wanda bai kamata ba, suna kewaye da shi ɗakin Allah, suna shigowa da gumaka, suna bauta musu, suna ƙirƙirar wasu gumakan suna ma saida su akan titi, ka saya ka ci gaba da gaida su, kana ibada kana gaida su. Ka duba yadda ya samu wannan yanayin, shi kaɗai tilo ya zama ya bijire mu wannan ƙazamtar. Saboda me? Saboda ba ita ce gaskiya ba. Ya samu koyarwa daga Allah kai tsaye, ya tashi tsaye kan yi muƙabala ga wannan, kuma da kaɗan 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 kaɗan, tare da cewa duk wanda suka shigo tare da shi sun zaki azabtuwa, ana azabtar da su, amma kuma da yake sun gane Allah ya buɗe musu basira, sun gane cewa lallai bai kamata ya kasance duk wannan shirman ba wai alloli ne. Saboda sun gane gaskiya sai zama duk azabar da za a yi musu sun yarda. Kamar irin ka duba Bilal, ana mashi azaba yana ahad ahad, yani Allah dai ɗaya ne, babu wani sai shi kaɗai.
Na'am. Ahad, ahad, na'am.
Duk azabar da za a mashi haka ya riƙe musuluncin da yake a kan shi har ya hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ci gaba ya yi ta yaƙoƙi ma tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam domin ɗaukaka addini.
Kaga haka ake so mutum ya kasance, basira shi ta buɗe, ƙwaƙwalwar shi ta buɗe, ya zama duk inda yake ba ma shi ya canza addinin shi ba, sai dai ya shigo da wani. Aka kyakkyawar mu'amalar mutum a tambaya me yasa, kamar yadda ko ɗazu ban jima da ganin wata mata wadda ta saboda karatun Ƙur'ani da take shi gidan musulmi maƙwabtanta, mu'amalar da suke irin wata na Ramadan, girman mutane da suke yi, tausaya ma al'umma da suke yi, mu'amala dai mai kyau da ta gani, ta ce kawai ta musulunta.
Na'am.
Har iyayenta ta suka tafi ta ba su gida saboda wannan musuluncin da ta yi. Ma'ana basira ta ta buɗe tunda ta ga wannan cewa wannan shine addini, ita abin da suke yi ta yi ta ganin kurakurai kurakurai, har dai ta kai basira ta da ta buɗe ta ce kawai ta musulunta, tare da cewa iyayenta su ba su ƙauna wannan addinin. Ka kenan addini na son ya kasance mu zama masu basira, masu hangen abin da ya kamata. Allah subhanahu wataala me yake son mu hanga, mu zanki kallon wannan. Shi yasa wannan darussa suke da matuƙar muhimmanci, mutum ya kasance yana tare da su a kowane lokaci, suna kewayo mashi, ya zama yana da amsa a kowane lokaci a addini ya tambaye shi, ko kuma wani mai son ya san addini yana dafa ka, zaka ce addini shine kaza, shine kaza, shine kaza. Addinin ka da kaga ina yi shine kaza, shine kaza, shine kaza.
Na'am.
Kaga ka bashi ta'arifi, kamilallen ta'arifi, abin ya burge shi, shi ma ya shigo.
Haka ne.
Amma ba wai kai ka saki naka ba ka kama na wani.
Idan ma aka maka tambaya akan nakan baka da amsa.
Baka da amsa. To irin haka shi ke jawo sai mutum ya saki nashi, saboda an zo mai da wata shubaha wadda take rikita shi. To a taƙaice dai cikin darussa da wanda suka gabata inda mun kawo akan zancen addini yana ba da ma'anar kanun, tare da cewa mu lura da kyau bayanan da muke akan lugha, lokaci ɗaya sai Alƙur'ani yake zuwa yana gaskata abin da mutane suka tafi a kan shi na cewa ma'anar addini haka ne. Daman ƙwaƙwalwar nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma ɗan adam ta neman addini, ta neman wane ne Allah subhanahu wa ta'ala, ta kasance tana ba addini wannan ma'anar.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala shi ma da ya zo da littafin shi sai ya ce haka ne, ina akan ma'anar da kuke kanta ta cewa addini na ba da ma'ana kaza. Tunda a hankalce kamar da muka faɗa, ma'auni na hankali yana ba da cewa mutum yana son ya samu hukunce-hukunce masu kyau daga wanda ya halicce shi, waɗanda idan ya yi su, shi wanda ya halicce shi me zai yi? Zai yarda da shi. Hankali ki ba da haka nan.
Haka ne.
To kuma sai ga Allah subhanahu wataala ya ce, eh, ni wanka addini da na zo muku gashi shine addini na gaskiya wanda hukunce hukuncen shi kuma gasu suna akan ma'auni na gaskiya. Wa dinil haqq, hukunce hukuncen shi duka akan gaskiya suke tafiya, kuma dukkansu akan ƙwaƙwalwa wadda Allah subhanahu wataala ya zo da ita. Kana fahimtar tsari da Allah subhanahu wataala ka duba ga yadda ake aure, ga yadda ake zamantakewa da aure, ga yadda ake zama da iyali, ga yadda ake kula da 'ya'ya, ga tarbiyyar 'ya'ya, ga yadda ake kula da rayuwa tare da makwabta, ga yadda ake kula tare da gasan da wanda suke addinai ma daban-daban, ga yadda za mu mu'amala da su, ga yadda addinin Allah subhanahu wataala yake da tsare-tsaren shi, hukunce-hukuncen shi. Sannan doka wadda ta shafi ka gyara alaƙa ka da mahalicinka, ga yadda ake ibada, akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, akwai gasana, akwai hajji da sauransu.
Akwai zakka. Na'am.
Tsari akan tsari akan gaskiya. To wannan addinin sai Allah ya ce subhanahu wataala ya ce sai ya ɗaga shi, sai ya bayyanar da shi akan dukkanin addinai, liyudhhirahu ala addini kulli, kamar da muke akan wannan aya din.
Na'am.
Akan wannan ne tambaya ta zo mu, ko mu ce dukkanin mai addini, musamman a yanzu wanda masu addini na musulunci za su tambayi kansu, yanzu Allah subhanahu wataala ya bayyanar da wannan addinin a doron ƙasa kamar yadda yake cewa akan dukkanin addinai, yanzu ba wani magana sai addinin musulunci ko ina ka tafi. Shin haka ne? Kaga hayyar haka bai faru ba.
Haka ne.
Saboda duniyan nan ta Allah subhanahu wataala tana da faɗi. Shin addinin musulunci ya kai ko ina? Bai iya da kaiwa ba. Har yanzu akwai wuraren da har yanzu duniya tana ganin ma musulunci, wasu wurare suna ganin tsohon tsari ne, daɗaɗɗen tsari ne, suna ganin ba zai iya ya lullaɓe duniya ba, ya kasance kowa wannan tsari yake bi. Wasu har yau ba su gaskata cewa Hukunce-hukuncen da yake tattare da su ba hukunce-hukunce ne na gaskiya, kuma duk iya tunanin ɗan adam ba zai iya zuwa da hukunci na gaskiyan da ya fi wanda Alƙur'ani ya zo da shi ba.
Wannan haka yake, akramakallah.
Har yanzu mutane matsala inda take ba su iya gamsuwa da wannan hujjar ba. Wa dinil haqq da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, addinin nan na gaskiya wanda ya faɗa cikin littafin shi mai tsarki, ya kamata mu yi imanin cewa babu wani addini na gaskiya banda wannan addinin. Dole ne sai mun kasance mun kai ga yaƙini, ba wai kawai a faɗa mamu shikenan, ko kuma mu ga ana yi mu ce shine wannan addini na gaskiya, alhali mu ba mu gamsu ba. Ya kamata sai mun gamsu ne kuma da hujjojin da za mu gani, ma'ana da irin maganganun da Allah subhanahu wataala ke faɗa na gaskiya wanda suna ratsa mai hankali. Duk wanda ya ji su, in dai mai hankali ne, yana son daman ya riga ya kunna, kamar da muka faɗa, ya kunna hankalin shi, dama yana tunani. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke son masu tunani. Dan in baka tunani, in yana magana ba gane cewa wannan abin da ke faɗa gaskiya ne.
Su yasa afala ta'qilun, afala tatadhakkarun.
Afala, ka gani, ya yi ta faɗa cewa wai dami ba ku tunani, dami ba ku zama masu hankali, dami ba ku zama masu tunanin nan. Har wani wuri yake yaban masu tunani, wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Saboda in kana haka nan zaka ga cewa kai, rabbana ma khalaqta hadha batila.
Subhanak.
Subhanaka faqina azaban nar. Sai ka kai ga wannan haƙiƙai in dai kana tunani. Amma in baka tunani, ko karanta shi ake, zaka ana karantawa ana wucewa. Mutum Qur'ani da ake karanta ga yadda yake da daɗi, ga yadda yake duk maganganun shi akan ma'auni da mizani na gaskiya, amma saboda mutum bai tunani bai gane me Allah subhanahu wataala yake nufi. Saboda Allah subhanahu wataala yana son yi magana ne da suwa? Da masu hankali. Shi yasa ake son mu zama kowane lokaci masu hankali. To wa dinil haqq ɗin nan ba mu iya gane gayar abin da Allah subhanahu wataala yake nufi in dai har ba mu tunani. Shi yasa gaskiya a nan wurin kira ga dukkanin wanda yake addini ya zama mai hankali ne, ya zama hankalin shi a kunne yake, yana aiki da shi. Kada ya zama ya aje shi ƙauye guda. Kada ya diban addini kawai ana sa shi yayi sallah da azumi da shikenan, kamar kawai an daɗe mai tunani an ce kawai yayi wannan ayyuka ne. A'a, addinin musulunci ba haka ne ba. Shi yasa ba mu iya muƙabala a yanzu, raunin da muka samu, ba mu iya muƙabala da waɗanda suke ganin addinin mu da ɗaɗɗan addini ne, ba mu iya zo musu da hujjoji. Me yasa? Saboda mun kashe tunaninmu. Suna nan suna ta ƙoƙarin su nuna abin da muke shirme ne, muke wahalar banza ce muke yi. Mu kuma mu muke sai mu kawo muna ƙara ayyada abin da suke yi, muna ƙara nuna musu eh haka nan ne. Alhali ya kamata yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da shi da sahabbai masu tsarki suka sha wahala wurin su ga sun kare wannan addinin. Duk wani wanda yake da shubaha a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, duk wani wanda yake da tunani yana ganin ya zo da tunanin da zai doshe ya toshe addinin musulunci, yana zuwa da shi me zai samu kanshi?
Za a ba su amsa.
Za a ba shi amsa, sai ya ji eh, ashe haka addini yake.
Bal ma sai ya musulunta.
Sai musulunta. To haka ake so gare mu kenan. Duk wanda ya raɓi musulmi ya kamata ya ɗauki wannan riga ta musulunci shi ma ya sanya. Duk wanda ya raɓe mu haka ya kamata. Kowane daga cikin mu, da mun zamo haka, da tuni Imam al-Hujja ya bayyana. Da mun zamo haka, da yanzu li yuzhirahu ala din ya haƙaƙa. Shi yasa riwayoyin ga wanda muke karantawa, wanda muka tsaya a kansu, kamar yadda Abu Ja'far alaihi salam yake faɗa, al-Imam al-Baqir yana cewa inna dhalika yakunu inda khuruj al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Ala farajahu sharif.
Wani lokaci ne Allah subhanahu wa ta'ala zai bayyana da addinin shi akan dukkanin addinai? Shine ɗaya daga cikin jikokin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wanda Allah yake ba su labarin abin da zai iya wakana. Suna daga cikin waliyan da suna sane da abin da zai faruwa. Yake ce mamu ba zai haƙaƙa ba har sai lokacin da Imamul Mahdi ya bayyana, ajalallahu ta'ala farajahu, min ali Muhammadin, yana daga cikin zuriya ta wa?
Manzo sallallahu alaihi.
Ta manzo sallallahu alaihi wa sallam. Fala yabqa ahadun. Wannan shine mu aqidan mu. Wani daga cikin abin da muka yi tahqiqi, muka yi bincike bayan mun ga cewa ba mu da amsa a yanzu. Musulunci da aka ce zai bayyana akan kowane addinai, yanzu muna da ya bayyana?
Bai bayyana ba.
Ko da zaka ce wani bagire, wani ɓangare, wani wasu wurare musulunci ne, Amma duk duniya haka ne?
Ba haka ba ne.
Ashe akwai ba akwai mutane da dama wanda suna ganin musulunci ƙauyanci ba ne?
Akwai su.
Akwai da dama wanda suna ganin musulunci ta'addanci ne. Shi yasa ba su masan su kusanci musulmi. Abinda musulmi yake dariya yake ba su. Ko wasu ma lil asaf haushi yake ba su. Saboda mi? Saboda an riga an arrafa musu musulunci. Kuma suna nan da yawa. Ba mutum ɗaya, biyu ko uku ko ƙasa ɗaya ce ko biyu ko uku ba. Suna nan da yawa cikin duniya. Waɗanda sun irin yaƙin da aka nemi a yi ma musulunci, ana ganin za a toshe shi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa cewa yuriduna an yutfi'u nur Allah. Hakikatan akwai wanda suke son sai sun dishe wanga addinin na Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai su ne. Kuma gashi nan muna gani abin da muke raye da su. Suna amfani kuma da musulmi waɗanda suke ba su da wayo, waɗanda ba su kunna hankalinsu ba, suke aiki da hankalinsu. Wasu waɗanda ba su ma san haƙiƙanin addini ba, za a yi amfani da su, a ba su makamai, a ce ku addininku na ƙwarai ne, ya kamata ku kare shi. Duk wanda ya ce bai addininku, ku kashe shi. Suna nan me suke yi? Suna ta ta'addanci. Suna kama mutane ɗiyan wasu wanda ba addini suke ba, su ce da tsiya sai sun zo sun koya musu addinin musulunci. Wanda ya ƙi a kashe shi. Saboda addini jihadi ne.
Bayan Allah ya ce la ikraha fid din.
Bayan da sun san da wannan, suna da wata fahimta ta su ta daban, tunda yanzu an ba su wannan makamman kuma za a hiddo su a nuna su duniya, suna son shahara, suna son su a san su. To yanzu za su yi amfani da wannan dama, wannan mummunan aƙidar da aka samar musu, domin samar da ita ake gare su fa. Ana koyar da su ne don su zo su kashe al'umma, su nemi ƙarfi da ƙarfin da wasu mutane maƙiya addini suka ba su. Wani wanda ba addini yake ba ya baka makami, ya ce ka kashe wanda ba addini, ka duba. Ya baka makami, shi ba addini yake ba, shi bai san addininka. Ya baka kuɗi, ya baka makamai, ya baka duk abin da kake so. Yanzu ka je kawai aiki ke so ka yi. Ya zo maka da daɗin baki ya ce wannan addini da kuke mu irin shi muke so. Ka duba irin yadda al'umma suka karkata saboda me? Saboda rashin haƙiƙanin addini da ba sani ba. Koyarwa ma ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ba san ta ba. To a nan wannan riwaya tana ƙara sanar da mu cewa sai jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, Imamul Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, sai ya bayyana ne wannan faɗa ta Allah subhanahu wa ta'ala za ta haƙƙaƙa.
Wa alaihi wasallam. Farajahu sharif.
Fala ya baqa ahadun idan ya zo illa aqarra bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam.
Wa alihi wasallam.
Idan ya zo sai ka samu kowa yana imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A wata riwaya inda muka samu daga al-Miqdad bin al-Aswad, gashi yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul la yabqa ala dhahri al-ardi baytun ko baitu madarin wala wabarin illa adkhalahu Allahu kalimatal Islami imma bi'izzi azizin aw bi dhilli dhalilin.
Na'am.
Cikin wannan riwayar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kansa da bakinsa mai albarka yake faɗa, yake cewa wannan duniya ɗin ba za ta gushe ba, wannan ƙasar wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ta, ga ta muna takawa a yanzu. A lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam kafirai da mushrikai sun fi yawa. Yake cewa nan gaba la yabqa ala zahril ard, sai kaga cewa babu wani wanda yake sama wannan ƙasai, ba ka tar da wani gida baitu madarin, wani gida wanda an gina shi da laka ne ko da ƙasa ko da miye, shi ne ce ma baitu madar, ko wala wabarin, kuma babu wanda za gani an kafa shi da tanti ne ko da menene, da yashi ne ko da gida dai wanda ba da laka ba, ba da ƙasa ba.
Na'am. Na'am.
Illa adkhalahu Allah, sai Allah subhanahu wata'ala ya shigar da wannan gidan. Wannan alƙawali ne kamar da yake cewa liyuzhirahu ala dini kulli, tun da ya halicci wannan doron ƙasa din a hankali a hankali ake tafiya, a hankali a hankali. Tun zamanin ma'aiki masu ƙoƙarin yaɗa addini suna yaɗawa, suna koyar da mutane a hankali, ana ƙiyyar da addinin kamar yadda muke a yanzu. Za a ci gaba da yi, masu ƙiyyar su ci gaba da yi, Masu neman su dashi hasken addini su ci gaba da yi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa akan alƙawalin da Allah subhanahu wataala ya faɗa, li yuzhirahu ala dini kulle, sai ya tabbatar da duk kowane gida ka duba, ba za ka samu gida ba
Sai ya shiga. Face addinin musulunci ya shiga.
Addinin musulunci sai kaga ana ambatan Allah subhanahu wataala. Illa adkhalahu Allahu kalimatal islam. Musuluncin ga da kuke gana ana faɗa, musuluncin ga da muke ganin mu muna rena shi, muna ganin kaman ma mu kan kanmu an yi ta maimaita mu kaman abu ne wanda daɗaɗɗe ne ya jima, muna ganin kaman wasu addinai suna burgewa. Lil asaf yadda ake samun wasu ƴaƴa na musulmi suna gani kuna musulunci, amma ayyukan mutum gaba ɗaya sun zama irin na Yahudawa. Shigar shi musulmi zaka same shi ko musulma gaba ɗaya irin ta Yahudawa, gaba ɗaya irin ta Kiristoci, gaba ɗaya irin ta waɗanda ba su addini. Ka ga ma wasu baka ganin kamannin wasu, an san su ƙasar su ma ta musulmi ce, ma'ana saboda har kafa daula aka yi ta musulunci, amma za ka same su ga sunan shigar su ba irin ta musulmi ba. A wani lokaci kake gane musulmi ne su? Sai an yi mutuwa. Akwai su irin wanga magana da muke faɗa. A lokacin za gani an zo an zanna ana karatun Alƙur'ani. A lokacin da dukkaninsu za gani sun sa matan sun sa hijabi, mazan sun shiga mai kyau. An zo yanzu kowa ya samu nutsuwa saboda an yi rishi. Alhali gidajensu akwai ƙur'ani, ba wai babu ƙur'ani ba.
Na'am.
Sallan ma wasu daga cikinsu suna yi. Wani sai ya baka mamaki, kana ganin shi wata shiga da yake ta yi, sai kaga an rubuta wai musulmi ne shi cikin tarihin shi. Irin yanzu social media da take nan tana bunƙasa. To yanzu irin wannan yanayin me yake nunawa? Yana nuna kenan musuluncin da muke tare da shi muna ganin shi kaman ba wani addini ba ne wanda zai ba mu tsira, ba wani addini ba ne wanda zai taimake mu. Haka muke kallon shi. In ba haka ba, yaushe za mu kama wata shiga da wani tsari da wata tafiya ta wasu? Ko kuma a yanzu inda muke, wuraren da muke ciki, za gani har yanzu wasu ba su yarda cewa Alƙur'ani ya zama shine mai hukunci ba, shine zai kafa doka ba, da shine za a hukunci, da shine idan wani ya laifi, wani ya zalunci wani, za a yi masa hukunci. Ba har da wannan ba.
Cewa ma suke addini daban, siyasansu daban.
Suna cewa masu yin addini su yi addinin su can cikin makaranta, cikin masallaci, ko kuma an yi haihuwa a kira su zo su yi zanen suna, ko kuma an yi rasuwa a zo su yi addu'a, a yi sallah, a yi mamaci wanka, a yi mashi sallah, a yi mashi lakafa ne, a je abin nan.
Shi kenan aikinsu.
Shi kenan aikinsu. Da sun zo cikin wani kadiya na addini sun ce a wanga Allah bai so, ce a wannan ku bar wannan, ba nan ba wurin wannan ba ne. Akwai wanda daga cikin muna hira da shi yake faɗa cewa idan aka ce wai musulunci so ake sai ya zo ya yi hukunci, shi ne ake bi a cikin ƙasa, to ko su kadi musulmi ne fa, ko su ba za su bar wanda zai zo da wannan tsarin ba, za su yaƙe shi.
Na'am. Ko su.
Musulmi ɗan musulmi yake faɗin haka, cewa idan aka zo aka ce a so ake musulunci sai ya zo ya yi hukunci, suka ce su suna daga cikin na farkon da za su yi tsaye su ce ba za su bari ba.
Wa iyazu billah.
Wannan in ba dan kar ya zama abin gaba da har sunan shi sai in faɗa. Mutum ne ya zo musulmi ɗan musulmi na yana faɗin haka. Ka duba gani, saboda mi? Saboda wai shi ya sha boko, karatun boko.
Watan shi kawai a tunanin shi mafita tana a wannan karatun tasa ta boko.
Tana wannan, saboda su wannan shine karatun da suka je suka yi, an tura su ƙasashe sun je sun yi karatu sun dawo a ƙasa, aikin da suke ma ƙasa shine wannan. Saboda ba su san addinin ba, gani suke idan addinin ya zo kamar zai takura musu, zai amshe musu dukkanin makamansu, zai sa su cikin tawaya, zai sa su cikin takurawa, zai sa su cikin matsaloli. Haka suke fahimtar addini. Ba san addini shine rayuwa ba, addini shine ke kawo maka mafita ba, addini shine zai zo maka da tsira, shi zai sa maka sanyi cikin zuciyarka, ka ji a nan ka samu yarda wannan duniya din, kuma kana ganin ko gobe ka mutu ka san akwai tanadin da aka yi maka. Addini shine ke zo maka da wannan. Addini shine idan ka shiga cikin matsala, ko mun matsala gida ta kai matsala, ya san yadda zai kwantar maka da hankali ta hanyar nasihohin da koyarwar da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar mu. Amma saboda babu addini, me yake faruwa? Idan mutum ya shiga cikin matsala, da yawan su me suke fama da shi? Sai ka ji wancan ya rataye kanshi, Wancan ya kashe kanshi, wancan ya shiga cikin matsalar da shi kan kanshi yana neman ya bar aikin da yake ko kuma ya gudu ya bar inda yake saboda kunya, saboda shiga cikin matsala.
To akramakallah, za mu je hutun rabin lokaci insha Allah. Idan mun dawo sai ku ci gaba.
Tare da cewa ba mu to Allah ya kai mu.
To masu kallon masu girma, muna fata za ku dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci. To masha Allah, masu kallon mu masu girma da daraja, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fata za ku ci gaba da kasancewa da mu insha Allah. To akramakallah, kuna cikin bayani sai ya zamto kuma mun ɗan tafi hutu.
Haka ne, lalle sakamakon yana gudu lokacin. To haka ne sosai.
Na'am.
Wannan alƙawali na Allah subhanahu wataala da ya faɗa sai ya tabbata, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗa cewa kalmar nan ta Allah, musuluncin nan, sai ya shiga gidan kowa.
Sai ta shiga kowane gida.
Sannan kuma shigar da zai yi, in ma mutum ya karɓe shi da izza, ma'ana ba an sa shi dole sai ya karɓi musuluncin ba, ko kuma ma a'a, zai karɓi musuluncin ne ba don yana so ba, amma dai wannan musuluncin sai ya shiga gidan kowa. Wannan alƙawali ne na Allah subhanahu wataala. Tunda kuma Allah subhanahu wataala yana da haƙƙin ya halicci doron ƙasar da ya halitta, gata muna samanta, ana ta kafirci, ana ta abubuwan da ake, ana ta zalunci, duka yana haƙuri yana kallon haka. To da me ba za a ba shi damar bautar da yake so a yi mishi ya zama babu wanda suke bauta ma kowa in ba shi ba a doron ƙasa? Wannan haƙiƙa ba za ta tabbata ba. Dan ba zai faru ba. Hankali yana nuna cewa wanda ya wagga halittar, kakun magana muke da ta hankali, hankali yana nuna wanda ya wagga halittar da muke ganinta, kuma an yi sha ganin ababen da suke faruwa. Wasu masu zalunci sun sha zaluncinsu, sun yi ta abin da suka ga dama, kuma Allah subhanahu wataala ya bari a ƙyale su. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wataala ba sauri yake ba, shi bai sauri. Dan adam shi ne mai sauri, shi ne aka halitta da sauri. Wa khuliqal insanu ajula.
Ajula.
Mutum ne shi ne mai son sauri, amma Allah subhanahu wataala komai a wurin shi yake. Saboda haka ba wani sauri yake ba, ya san farkon duniya, ya san ƙarshen ta. To waɗanda suka yi ta zaluncin su, suka yi ta abin da suka ga dama, suka zo suka yi ta wucewa, ana ta yin su suna wucewa, ana ta yin su suna wucewa. Na yanzu ma duk inda suke, duk inda azzalumi yake, sun cewa zai wuce, kamar yadda na ƙwaran su ma suna yi suna wucewa. Amma dai mu sani, mu tabbata, mu samu yaƙini cewa wannan ƙasar tashi, shin yadda ƙasar ga da muke gani muna takawa, sai ta zamo babu wanda suke bauta ma wani wanda ba Allah ba, sai dai Allah. Allah kaɗai ake bauta ma. Wannan alƙawali ne nashi, sai ya tabbata. Wannan mu iya ƙarƙarewa saboda lokaci mun ga yana yi mamu halin nashi.
Na'am.
Mun kammale, ko mu ce mun tsaida haka nan.
Na'am.
Ma'ana ta biyu, za mu shiga ma'ana ta uku.
Za mu shiga ta uku. Na'am.
Ma'ana ta uku ita ce ma'anar biyayya. Addini, duk wani mai hankali yana fahimtar, yana ba da ma'anar biyayya, ba wai sai ma balarabe ba. Wannan muna ba da misali ne na Larabawa saboda a gare su ne, da harshen su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo Alƙur'ani.
Sannan yaren nasu ne. Na'am.
Amma ba wai dan su kaɗai ne suke fahimtar addini haka ba. A'a, duk inda mutum yake yana tunanin cewa ya kamata akwai wani addini, ma'ana da wace ma'ana da ba banda sakamako da muka gani da mukafa'a wadda Allah subhanahu wa ta'ala zai ma duk wanda ya wannan addinin, mun ga wannan. Banda kuma tsari da kuma dokoki wanda yake ba da ma'anar addini, shi ma mun gani. Sannan kuma yana ba da ma'anar biyayya, tsantsar biyayya. Dole ya kasance ma'anar addini yana ba da shi ma wannan ma'ana ta uku. Idan na ce ina addini, ni mai addini ne, kenan ya zamo ina mai biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma tsantsar biyayya. Al-ita'a ko at-ta'a. Dole ya kasance ina haka nan. Saboda mi? Saboda duk wani mai hankali, kamar da muka faɗa, ya san da wannan ma'anar. Yanzu abin da za mu farawa da shi shine, kafin muke shiga cikin misalsalan da Alƙur'ani shi ma ya yi ta'ayidin haka, yana tare da wannan ma'anar, kuma ya zo da addini akan wannan ma'anar.
Na'am. Ta watan biyayya ɗin.
Ma'ana dukkan ma'anonin da muka kawo, Alƙur'ani mun ga yadda yake ta'ayyidin wannan ma'anar, kuma ya saukar da addini yana ba da wannan ma'anar.
Haka ne.
Shi yasa muka kawo a nan ne muke cewa darussan da muke badawa ko kuma muke karantawa tare da masu kallon mu da sauraro, ma'anar luga da muke bayani akan ta kamar ma'anar istilahi ne, tunda Alƙur'ani ya yi ta'ayidi.
Na'am.
Mu buɗe littafin As-Sihah, Tajul Lugha wa Sihahul Arabiyya, murattab tartiban alifba'iyan wifqa awail al-huruf. Gashi nan bangon littafin, wanda ya rubuta shi Baban Nasr Ismail dan Hammad, wanda ake ce ma Aljauhari Alfarabi, wanda ya rasu ne hijira tana 300 da kamar yadda zo na a rubuce da 98.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan littafin a cikin shi ya zo mu da ma'anar da wasu sun gabata cikin ma'anonin da muka kawo, kamar da ke cewa addini, wanda muka sa gashi nan cikin bula rubutu, waddin aljaza wal mukafa'a. Ya ci gaba da bayanin haka cewa yana ba da ma'anar jaza, yana ba da ma'anar mukafa'a, sakamako. Duk wanda ya wani aikata wani abu, kamar duk wani mai hankali yana ba da cewa ya kamata ya kasance akwai wani addini wanda idan mutum ya yi shi, in ya yi aikin ƙwarai zai ga sakamako mai kyau, in ya yi mummunan aiki Kuma ko da mutum bai yi wannan addinin ba, saboda wanda ya halicci wagga halitta na kowa ne, ya halicci kowa, to ko da wani bai yi addinin ba, in ya zo ni ya zalunce ni ko ya zalunci wasu, babu shakka Allah subhanahu wataala sai ya mawa an ga sakayya, sai ya mu sakayya.
shi ma zai ga sakamako.
Saboda mi? Saboda Allah da ya halicci dukkanin halitta, ai duka nashi ne. Mutum baya cewa a saboda ni ba addinin musulunci nake ba ko ba addini nake ba, bari in yi zalunci na, in yi abin da nake so, wannan sakamako ko nan bai shahe ni ba. Wannan ya tsira ne? Ba tsira ba ne. Kamar da in yayi ayyuka na ƙwarai, shi ma ba wai tsira ba ne yayi in dai bai shigo cikin addinin ba. Dole sai ya imani da wanda ake ma addinin. Wannan shi ma cikin ma'anonin da za su zo nan gaba ya kamata mu fahimci wannan, saboda addini yana buƙatar sai ka shigo shi tukun, sai ka fahimci wane ne ke da shi, sannan wani tsari ya zo da su. Ba kawai kana abubuwan ka can daban ba, dan sun yi wasu abubuwa sun yi kama da masu yin addini sai a ce kai addini kake. A'a.
Shi yasa ma shi Allah ɗin ke cewa ka san ni kafin ka bauta mu.
Yawwa, dole ka san cewa kai Allah ne kake bauta ma, ka yi imani da shi, ka shigo cikin masu yin imani da shi, sun koyar da kai ya ake wannan addinin. Ba kawai daga mun ga mutum na wasu abubuwa sai mu ce ai shi ma kama addini, shi ma musulmi ne, shi ma mutumin ƙwarai ne kenan, musulmi ne shi. Ba haka ne ba. Sannan ba kawai dan kuma mun ga mutum yana wasu ayyuka ba wanda ba na musulunci ba, shikenan mutum ya yi daga musulunci. Kamar da muka ba da misali waɗanda suke shiga irin wadda ba ta musulunci ba, ba mu ce ba musulmi ba ne, sannan a matsayinsu na musulmi, sai dai muna ganin abin da suke yi ba su biya haƙƙin musulunci ba, ba addini ne suke yi na haƙiƙa ba. Addini na haƙiƙa shine ka bi Allah sau da ƙafa, kamar yadda muke magana, za mu magana yanzu akan al-ita'aka. Dole mu kasance addinin da muke yi muna biyayya ne ga Allah sau da ƙafa, muna yin tsantsan addini ne. Duk da cewa lokaci ba zai ba mu ba, muna son mu kai har ga ayar da take cewa gashi yadda addini yake, mu zama muna yin shi kamar yadda muka san idan muka shiga cikin wani yanayi wanda babu wanda zai iya fitar da mu cikin wannan yanayin, gaba ɗaya za mu tattaru mu koma ga Allah, tunanin mu zai koma ga cewa shi kaɗai ne zai iya ceton mu. To haka ya kamata ya kasance in muna addini, mu zama muna yi ko da ba cikin wannan yanayin muke ba. Yana ji an fahimta gata mana.
Wato ba sai mun shiga wani cikin yanayi na firgici ko damuwa ko neman taimako na gaggawa sannan za mu san cewa
Yawwa. Sannan za mu mai da zuciyarmu gaba ɗaya a wurin Allah. Ya kamata a duk lokacin da muke ibada, sallah ce za mu yi, azumi za mu yi, mu muke yi, duk abubuwan da muke yi wanda Allah ne ya ce mu yi, mu san cewa muna yin su ne saboda Allah. Muna jin Allah yana cikin zuciyarmu, muna tunani da shi. Ba muna yin abubuwan ne haka nan kawai, muna in sallah ne muna motsin mu kawai, muna duka muna tashi, ba mu san ma me muke yi ba. Ke dole ya kasance muna tsantsan addini ne, muna miƙa wuya ne gare shi, gaba ɗan miƙa wuya. Kuma muna miye miƙa wuyan, muna duk abubuwan da ya ce mu yi yadda ya ce mu yi. Ba muna yi yadda mu san ranmu yake yi ba, yadda mu muke son mu yi ba, a yadda shi yake son mu yi. Tunda kuma har gashi ya zama da dokokin shi, littafin shi, kenan dole mu yi yadda yake so. Wannan shine addini. Shi yasa in muka duba ko cikin loga gashi, duk da za mu karanta shi da sauri, tun daga nan inda yake cewa Allah subhanahu wataala ma har gashi inda yake ce mai addayyan, da yake su kan kasu malaman lugha Sun ga dole su zanki alakantar da littattafansu da littafin Allah subhanahu wa ta'ala, shine yafi ma zama malamin lugha.
Na'am.
Ko da sun faɗi wata hujja, su ma sai sun danganta su ai har cikin littafin Allah ma ga yadda yake faɗa.
Wato shine masdari na farko.
Yana daga cikin masdarin da su ma suna itimadi da cewa lalle bari su haɗa da shi. Duk da cewa shi ya zo yana magana ne da su harshen da su suke fahimta, da harshen su masu lugar suke. Yana cewa wal madinu, in aka cewa na madini ne, mene shi? Al'abd, bawa. Wal madinatu, wadda muke ji ana al Madina, al Madina. Wal madinatu al'ama, ka annahuma adallahuma al'amal, saboda ayyuka sun kaskantar da su an ga mutanen biyu, da bawa da baiwa. Shi yasa ake ce ma bawa al'abd, baiwa a ce mata, ai, a ce ma al-madin, shi kuma ita kuma a ce mata al-madina.
Na'am.
Kamar yadda ya zo gashi nan: rabat wa raba fi karamiha Ibnu madinatin yadhallu ala mishatihi yatarakkalu. Wannan cikin baiti na sha'iri, wanda duk lokacin da su luga suka tashi za su kawo irin baiti na sha'iri cewa can malaman su, mawaƙan su, malaman su kenan mawaka, ga yadda suke cewa.
Na'am.
Kamar yadda ke cewa nan wurin, wata mata wadda take baiwa ce, tana da ɗa, ta kasance ta rayar da shi ne, ta kula da shi ne, amma kamar kulawa wadda har nan gaba za mu gani wata kulawa ta su irin Larabawa wancan lokacin kafin zuwan addini, shi ne ya zo ya daidaita musu irin rayuwar ta zamo daidai, ta zamo tana da kyawu. Amma da can da ya zo same su babu addinin, suna abin da suka ga dama ne. Rabata wa raba fi karamiha Ibnu madinatin yadhallu ala mishatihi yatarakkalu. Saboda lokaci yana son yin abin gaba, mu san mu tsaya cikin abiyat din. Wa qala Abu Ubaida ai Ibnu amatin, ma'anar shi diyan dan baiwa.
Baiwa.
Da an ce Ibnu madinatin yani dan baiwa. Alfarra yake cewa yuqal dayyantuhu ay mallaktuhu, wata ma'ana ta biyu.
Na'am.
Mallaktuhu, wanda na mallake shi. Shi yasa ma ya ce wa anshada lil huti'a. Al huti'a wanda yake gajeren mutum, muna son mu karu da lugha ta Larabci, dan gajere, dan wada.
Na'am. Na'am.
Ko kuma wanda yake huskar shi, wanda suna ce huskar shi kabiha ce, ba ta da kyan gani, ana ce mai huti'a.
Na'am.
Duk da dai cewa huti'a na wurin sunan mawaƙi ne daga cikin mawaƙa na Larabawa a zamanin Banu Umayya.
Na'am.
Yahaju yana aibata mahaifiyarsa, yana aibata ta saboda mummunan tarbiyya kamar da muka faɗa.
Subhanallah. Na'am.
Laqad yake cewa, ku duba abin da yake faɗa cikin baitin nashi, babban mawaƙi ne fa, yake cewa laqad duyyinti amra baniki hatta taraktihim adaqqa min at-tahini.
Mm.
Kin mallake ƴaƴanki, kin duk al'amuransu kin mallake shi, har kin mai da su sun koma mi kamar garin dahuwa, gari na abin ga wanda garin masara ko wanda aka niƙa shi, yawwa, wanda ake tuwo da shi.
Ana na'am, da ake tuwo da shi. Na'am.
Tsananin kin wahalar da su.
Na'am. Wato kamar niƙaƙƙen gari wanda aka niƙa.
Ya'ani yawwa. To wannan suna ba da ma'ana cewa bauta ko kuma addini dole ya kasance wanda kake ma addini ya mallake ka, ma'ana gaba ɗayan lokacin ka dole ka bashi su. Shi ne ma'anar kana mashi addini, shi ne ma'anar ka mai da komai gare shi.
Na'am.
Shi ne ke ba da ma'anar nan addini gashi ko su a wancan lokacin idan aka ce wane ya mallake wane ko mala ya mai da shi, ya addinantar da shi, ma'ana ya mallake shi. Yake cewa ma'anar shi mullikti wa yurwa suwisti, bi ma'ana zallalti, kin kaskantar da su, kin mai da su naki sai abin da kika ce su yi.
Na'am.
Wanda wannan wa ya kamata fil haƙiƙa ama shi?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nasun yaqulun, akwai wasu mutane suna cewa minhu sumiyal misru Madina, daga nan ne aka sama gari Madina, saboda mi tana mallake mutum. Wanda aka haife shi a cikin wannan garin zaka ji yana son wurin, bai iya barin wurin, duk abin da zai ba shi dama dai ya rayu wurin zai yi, ba zai bar wurin ba.
Haka ne.
Waddinu, inda muke son mu kai, waddinu at-ta'a, ma'anar addini mi biyayya. Wadana lahu, in aka ce wane dana lahu, ai mi ata'ahu, ya mushi biyayya. Wa qala Amru bin al-Kulthum Yana cewa wa ayyamin lana wa lahum tiwalin asaina mulka ko malka fiha annadina.
Na'am.
Yana cewa ranekunmu da ranekunsu sun yi tsawo, gashi kuma mun saba ma irada mu. Nan malk da ma'anan irada. Kusan Laraba inda suke da balaga kenan. Za gani yanzu kalma sai ka ji ta kamar abu guda amma ta bambanta. Yanzu kaga akwai malak da fatha duka malak, akwai mulk da dhamma, akwai malk, ka gani, akwai kuma milk.
Na'am. Na'am.
Dukansu kuma kowane ma'anarsu daban-daban. Kamar da suke cewa qalu cikin littafin Allah akwai ma malik wannan wanda ya zo cikin suratu Taha aya ta 87 idan ban manta, idan suke cewa bi malkina walakin humilna awzaran min zinatil qaumi
Faqadhafnaha.
To bi malkina, wannan fada bi malkina qalu ma har zuwa ƙarshen aya. To wannan yana ba da ma'anan malk da ma'anar irada. Ba mu saba ma irada ba a cikin wata aya. Kamar nan ma suka ce munan mun saba ma iradan mu, ba mu yi yadda ya kamata ba. Shi yasa annadina wa minhu ad-din wal jam'u al adyan yuqalu dana bi kaza diyanatan wa tadayyan. In aka ce wane tadayyana kenan me yana ita'a, yana biyayya. Fahuwa dainun wa mutadayyinun, ko kuma dayyinun wa mutadayyinun. Duk wanda yake mai addini sai ce mai mutadayyin. Wannan dai a taƙaice cikin lugha, inda za mu iya dakatawa za mu yi dogon bayani, amma ba za mu tsaya cikin wannan ba. Almuhim mun fahimci cewa a cikin lugha ka wannan littafin na as-siha ya zo mu da ma'anar cewa yana ba da mi ma'anar Ita'a.
Ita'a.
Sai mu shiga cikin littafin Allah wanda shine inda muke son mafi yawa mu zama muna lura, muna fahimtar mi Allah subhanahu wataala yake son ya faɗa mu. Allah yana faɗa a cikin littafin shi nan wurin inda yake cewa aya ta 22, huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr hatta idha kuntum fil fulki wajarayna bihim birihin tayyibatin wa farihu biha ja'atha rihun asifun wa ja'ahumul mawju min kulli makanin wa dhannu annahum uhita bihim da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din la'in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin.
Mukhlisin.
Allah subhanahu wata'ala a nan yake cewa shi ne wanda yake tafiyar da ku. Ana wani yana magana hada ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Shi ne wanda yake tafiyar da ku idan kuna cikin a ina filbar, a bisa doron ƙasa ne ku tafiya, ko kuma fil bahar, kuna cikin kogi ne, kuna cikin ruwa ne. Hatta idza kuntum, ku duba dinne yana magana tare da suwa, yana khitab. Hatta idza kuntum fil fulki, har sai lokacin da ku shigo cikin fulk.
Na'am.
Fulk kalma ce wadda ana amfani da ita da mufrad kuma da jam, duk tana ba da wannan ma'anar. Amma a nan ta zo da ma'anar jam saboda da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wajaraina bihim, sai Allah ya mai da khitab na ga'ib. Ka diba ka gani, huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr yusayyirukum hatta idha kuntum, amma da ya zo nan wajaraina bihim, saboda mi akwai ma'anar da yake, akwai abin da yake son ya ishara akan shi.
Bihim.
Daga nan sai ya fitar da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa na ƙwarai, wanda su ba su saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, ba su canza aƙidarsu. Kamar yadda muke faɗa, ko da sun samu kansu cikin wasu mutane wanda su suna wani addini, su ba za su canza wannan addinin nasu ba, za su tsaya kyam kan wannan addinin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bai canzawa, sahabbansa ma nagari ba su canzawa. Amma waɗanda ya bari wasu wanda suka canza, wannan wata ƙadiyya ce wanda suka canza, dan ya san akwai wasu suna canzawa. To ana maganar waɗanda suke canzawa, shi yasa sai aka fitar da ma'aiki, saboda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam karama shi ba yiwuwa a ci gaba da zancen, saboda akwai abin da ake son a faɗa.
Na'am.
Wanda mi shi na naqs ne, na abin da bai kamata ba ne. Shi yasa an fara magana da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri hatta idha kuntum fil fulki wa jarayna bihim birihin tayyibatin. Wannan fulka din tana jaye da wannan, ko kuma mu ce iska wanda yake mai kyawu, mai daɗi, wanda yake lafiyayye, bai tare da rikici tare da shi, yana jaye da wannan jiragen.
Na'am.
Shi yasa ka ce wajaraina bihim birihin tayyibatin.
Wato yana tafiyar da su.
Yana tafiyar da su a hankali, suna cikin wannan jiragen ruwan, kuma wannan iskan wanda yake lafiyayye, birihin tayyibatin, na ƙwarai, yana jaye da su.
Na'am.
Wa farihu biha, suka ji daɗin haka. Kun ka san babu wanda yake jin daɗi kamar mutumin da yake cikin ruwa ya ji kuma wannan jirgin ruwa yana tafiya a hankali ba tare da matsala komai ba.
Ga wannan iskan tana,
Ga iskan nan tana kaɗawa mai daɗi.
Na'am.
Wa farihu biha ja'at harihun asifun. Suna cikin wannan yanayin, to sai Allah ya kawo da jarabawa shi, wanda dalilin wannan ne muka faɗa aka canza damirin, aka bar damirin khitab ya koma damiri na waɗanda ba su nan, waɗanda suna iya aikata abin da za a faɗa yanzu.
Na'am.
Wa farihu biha ja'at harihun asifun. Amma yanzu sai ga iska wadda take memi mai tsanani, wadda ta zo ba da tausayi ba, tana so ta yi wani aiki wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai sata. Wa ja'ahumul mawju min kulli makan.
Na'am.
Yanzu sai ga mi? Sai ga taguwar ruwa wadda take igiyar wadda take juya wannan iska, tunda ya zo wanda ba mai kyau ba yanzu mai ƙarfi, zai ɗaga ruwan nan, zai ce ruwa me yasa suke zanna cikin kwanciyar hankali, ya kamata su motsa ne.
Igiyoyin ruwa.
Zai girgiza ruwan. Idan ruwan suka girgiza kuma me zai faruwa? Sai taguwar ruwa ta zanki kaɗawa. In taguwar ruwan nan kuma tana kaɗawa, me zai faruwa? Wannan jirgin na ruwa ba zai zanna cikin nutsuwa ba, zai tada ma waɗanda suke cikin shi hankali.
Na'am.
Waja'ahumul mawju min kulli makan. Kuma matsalar da take, Allah subhanahu wataala da ya ba da wannan misalin sai ya ce ta ko ina taguwar ruwa tana zo musu, ta ko ina wannan mawji din yana zo musu, ta ko ina wannan igiyar ta ruwa tana zuwa. In ta zo ta nan, ta zo ta nan, in ta zo ta gabas, ta zo ta yamma, in ta zo ta kudu, ta zo ta arewa, gaba ɗaya hankalinsu yanzu zai tashi. Wa dhannu annahum uhita bihim, har sai sun samu yaƙini. A nan zato wa zannu, sai sun samu yaƙini cewa yanzu kawai ƙare su ta ƙare, ba mafita. Ka duba misalin ga da Allah subhanahu wataala yake ba da, duk saboda mi yana son ya ce min duk wanga yanayin haka ake son mutum ya ji idan zai zo sallah, ya cewa kamar yanzu babu wanda zai iya cece shi, ba wanda zai iya buƙata ce gare ga mutum, babu wanda zai iya biya maka bukatan nan in ba Allah ba. Ya kamata ka ji haka nan, kamar yadda wannan sai da suka kai irin kamar gani wannan yanayin, wa dhannu annahum uhita bihim. In ka mutum ya samu kanshi cikin irin yanayin, me zai ce? Za ka samu yana cewa da'awa Allah mukhlisina lahu din. A nan za su roƙi Allah suna masu tsantsar biyayya gare shi, suna masu tsarkake shi. A wani lokacin babu wani addini da zai zo musu banda addinin Allah wanda yake makaɗaici, wanda yake na gaskiya, addinin haq ɗin da ke faɗa. A nan za ka ga mutum kuma da yawa daga cikin mawa kake samu yana shiga irin wanga yanayin, wagga halai, wanga yanayin shi ake son a samu bawa duk inda yake idan har yana addini, ya samu kan shi mi mukhlisina lahu din, ta yadda zai ji haƙiƙatan la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Idan Allah ya cece mu ga abin da muke ciki a yanzu, ko ma wani irin abu ne muke ciki, kamar da sunan suna cikin wani yanayi ta ko ina ji suke kamar yanzu kawai halaka ce take nan tafe. Saboda haka nan za su roƙi Allah, su kira Allah suna masu tsarkake addini. Kun ga ma'anar addinin kamar da muka ce shine biyayya da ɗa'a, shine ibada, al'ubudiyya. Har idan Allah subhanahu wata'ala ya cece mu cikin abin da muke ciki, mu ɗauki alƙawali mu ce lanakunanna minash shakirin, za mu zama daga cikin masu godiya.
Masu godiya.
Wadda kalmar nan ta godiya da Allah subhanahu wata'ala ya zo da ita nan yana babbar magana ce sosai.
Na'am.
Wadda a nan wurin Abin da za ka samu musulmi da dama suna yi. Shi yasa muka ce Allah a cikin ma'anonin addini wannan ma'anar ya bata muhimmanci sosai.
Ita ta watan ibada.
Ta ibadan nan, Tsantsar ibada. Gaba ɗayanka ake son mutum kai bawa ka zamo mai biyayya ga Allah. Ba ka zamo idan kana son wani abu wurin Allah kai mai biyayya ne, kana son wani abu kai mai biyayya ne, kai mai biyayya ne, kai mai, har lokacin da yana baka wannan abu me zai faruwa?
Sai ka fara sharholiya.
A yanzu shikenan sai jin daɗi na rayuwa. Sai a ce ai bari mu yi ƙaza'i, bari mu abin da ya kauce mu bari mu zo mu yi, wanda ya kauce mu bari mu zo mu biya shi. Daɗin da muke ganin wasu na wataya suna jin daɗi, mu ma yanzu mun samu dama. Ka duba sai gani bawa idan aure yake so yana roƙon Allah ya ba shi aure, ya ba shi aure, ya ba shi arzikin da zai yi aure, ya ba shi aikin da zai yi aure, ya ba shi gidan da yake so ya aure. A ƙarshe yana zauwa ana cika mishi wannan gorin, me zai za gani lokacin da za a yi auren? Sai ka gani wasu shagulgula ake na ana ta yi waɗanda babu Allah sam a ciki.
Wasu bidi'o'i.
Wasu bidi'o'i kala kala Waɗansu bidi'o'i wanda za a yi ta kashin kuɗi ga banza.
wanda aka ƙirƙiro su.
Alhali akwai wasu marasa lafiya a cikin asibiti suna kwanci suna son kuɗin magani ba su samu ba. Wasu na son a kula da su, yunwa tana damuwarsu, ba su samu ba. Wasu na da buƙata kala kala ga ta nan daga cikin bayan Allah. Allah ya baka wannan dama, maimakon ka zama mai godiya. Kamar yaya mai godiya? Ka ce Allah, kai da ka bani wannan ni'ima, ka bani mata irin wadda na buƙata a wurinka, mai ɗabi'a kaza, mai hali kaza, mai kyawu kaza, ka bani irin wadda nake buƙata a gida kaza ko a wuri kaza. Duk wannan sifai da wani abubuwa da kake so a wurin Allah ya maka wannan, sai ka ce to bari in zo in gode mashi ta hanyar taimaka ma talakawa, ta hanyar yin ayyuka wanda yake so. Wannan shine godiya. To kuma mutanen da suke shiga irin wanga yanayin, irin godiya da suke son sama Allah fa kenan. Ban san ko an lura ba.
Na'am.
Irin godiya da suke ɗauka alƙawali za su yi ma Allah, idan Allah subhanahu wataala ya cece su, za su yi ma Allah godiya, ma'ana za su yi mashi godiya yadda yake so.
To Lokacin da ya mana halinsa.
Kuma dai
za mu je mu dan huta sai ya zanto mun dawo insha Allah.
To ba laifi.
To masu kallon masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, sannan kuma kamar yadda kuka sani idan muka dawo lokacin naku ne, muna fata za ku shigo cikin filin domin ba da naku gudunmawa ɗin insha Allah. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci masu kallon mu masu girma. To alhamdulillah mun fara samun sako daga WhatsApp. Akwai wanda malami ya turo mana wata tambaya yake cewa salam Alwilaya TV Hausa, muna yi muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara wa malam lafiya ilahi. A cikin jawabin malam ya ce da jama'a za su kasance masu bin dokokin Allah sau da ƙafa da Imamul Hujja salamullah alaihi ya bayyana. Malam mai zai ce game da abin da wasu malamai suke cewa lokacin bayyanarsa sai zalunci ya cika duniya? Sai ce wassalamu alaikum daga Sani Umar Dawaki, dandalin Imam Rida Family Abuja, shine wanda ya turo da wannan tambaya din. Muna fata su malam za su amsa masa insha Allah.
Ne. Na'am, dangane da al'amarin Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
To, an kuma kira mu.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai gabatarwa, barka da wannan lokaci.
Malam Habu, barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna lafiya. Malam Abba.
Alhamdulillah, kamar kullum suna Kabiru ana haka.
Na Malam Kabiru ne, to Malam Kabiru barkanmu da wannan lokaci.
A tare da ni?
Na muna tare da ku malam, barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna lafiya.
To alhamdulillah, kamar kullum suna Kabiru ana haka.
Na Malam Kabiru, fatan kuna nan lafiya. Masha Allah.
Babban bako, barka da wannan lokaci.
Ta malam yana amsawa.
Yana amsa Malam Kabiru.
Insha Allah. A matakin farko, lallai malam ya yi karatu kuma ya yi bayani masu gamsarwa.
Na'am.
Mana ce ma Allah alhamdulillah, alhamdulillah, shukrulillah. Guda da za mu kare ma Allah shi ne. Dangane da mu da muke Najeriya, Mun yi tare da al'umma kala-kala haɗa Allah ji iyawa.
Na'am. Na'am.
A na'am, Allah godiya. Daga cikin ɗaliban ilimi a ɓangaren Wahabiyya Salafiya in sa ta da ɗan Izala.
Na'am.
Lallai lallai muna godiyar Allah ga gina abubuwan da suka faruwa a Najeriya daga kan Hafizahullah zuwa ɗalibai zuwa almajirai shi har ya kai ga kan Abdul Jabbar.
Na'am. Na'am.
Yanzu ya kai ga ɗaliban salafiya binciken da suka suna yi shine hadisan da ake cewa annabi ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza.
Na'am.
Yanzu ba ɗaliban ilimin suke bincikowa cewa ba su ba su yarda da abin da wannan hadisin yake yi suke cewa ake cewa annabi ya yi kaza ba. Su ba su yarda ba gaskiya.
Na'am.
In dai wannan shine tafiyar salafiya akan maganar annabi, gaskiya su sun haƙura.
Na'am.
Su ba za su bi wannan tafiyar ba. Su ma za su koma gefe ga za su fara yaƙi da duk mai wannan hadisi. Kowa ya rubuta hadisin za su ƙalubalance shi. Wannan ba su fa annabi ba ne. To kaga wannan abin godiya ne ga Allah.
To kaga an samu ci gaba kenan Malam Kabiru, an samu ci gaba sosai kenan. Kuma shine abin da ake so a samu.
Ana tare da yanzu? Duban ƙarshe ana ji na?
Na'am, muna jin ku. Salamu alaikum Malam Kabiru, na'am muna jin ku, ku ci gaba da bayani. Salamu alaikum. To Malam Kabiru kamar ya yanke. To alhamdulillah, wannan ci gaba ne sosai Malam Kabiru wanda yake kamar yake faɗa.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu
Wa alaikum assalam wa
Assalamu
alaikum.
rahmatullah.
alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
To, na farko Alhassan Hassan ne daga Ghana.
Na Malam Hassan Alhassan, barkanku da wannan lokaci.
Alhassan Hassan ne daga Ghana.
Fatan kuna lafiya.
Barka ka dai yan Jafariya. Lafiya lau Jafariya duka kuma suna ba da babban gaisuwa.
To alhamdulillah.
A gaishe muna da malam, muna jin jawabi.
To
Muna
To muna
alhamdulillah.
jin jawabi sosai sosai.
muna amsawa.
A gaishe mun da malamanmu nan duka yan Jafar.
Shi ma Malam yana gaishe da 'yan Jafariya insha Allah.
To, su duka kuma kowa suna gaishe da malamanmu nan duka.
To na alhamdulillah, insha Allah za a isar da gaisuwansu ga baki ɗaya.
Assalamu alaikum.
Na'am. Malam Hassan Alhassan daga Ghana, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya. Kamar dai network ɗin ba shi da kyau sosai. Ban san me yasa idan Malam Hassan ya kira ba network ɗin baya tsayawa sosai.
Mm.
Assalamu alaikum.
Eh wallahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi Malam Yahaya.
Malam, barkanku da shigowa. Yanzu kun samu ƙarasowa.
Yawa Alhaji Abdullahi Mafara na gaishe ki da babban bako na musamman mara.
Eh, to alhamdulillah, babban bako yana amsa mu ma muna amsa, fatan kuna lafiya.
To alhamdulillah, alhamdulillah muna amsawa.
Da fatan Allah ya saka mana da alheri.
To ilahi sum amin summa amin tare da ku baki ɗaya insha Allah.
Amin tare da ku, Allah ya saka mana baki ɗaya.
Lalle malam ya sako janibi wanda ya kamata al'ummar nan ta musulmi ta yi kanta faɗa.
Na'am.
Cewa wannan addini yana buƙatar taimakon tallarsu yadda suke tallata shi, ya kamata a tallata shi da kamar yadda yake.
Na'am.
Wanda in ka duba abin da aka rubuta ɗaya a cikin littattafai na addinin musulunci na hadisi, ɗaya ya ishe ya hana addinin nan ya ci gaba.
Na'am.
Abin da aka rubuta wanda aka ɗauki da hannu aka rubuta.
Na'am.
Mm.
Dan tune da kamar irin yadda Abdul Jabbar ya turo irin abubuwan yana faɗa, maimakon ya samu taimaka ya kaga aiki ne wanda ba shi ya rubuta ba, ba rubuta abin da ya faɗa ba shi ya rubuta ba.
Na'am. Na'am.
To makin ya samu taimaka ba tuna har ya tono aikin.
Na'am.
To amma shi ka ga abin da ta kare mashi.
Na'am.
To kaga ya za a rinda addinin musulunci da kuma irin wayannan abubuwa.
Maimakon a taimaka mai kuma sai ake so a ga bayansa.
Eh yawa ka gani wanda wata rana wani malami san uwan Ahlus sunna ya taɓa yin wa'azi a wata anguwa ta kiristoci.
Na'am.
Bayan ya gama wa'azin ya kamata kiristocin su tambaye shi cikin wa'azin da ya na addini abin da ba su gane ba, amma abin da suka rubuto mai cewa saboda Allah suna roƙon malam da ya ja kunnen ƴaƴan musulmi don duk sun cika yi musu ɗaya a anguwa. Kaga wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka duba ba maimakon wa'azin da ake yi ya sha wasu ke tambaya a ciki na addini, a'a suna roƙon malam ya ja kunnen ƴaƴan musulmi, wanda in ka duba wannan ba sai an faɗa ba suna tasha ce ta duniya na ji dole.
Na'am. Haka ne. Ba su ga tarbiyyar musulunci a tare da su waɗanda suke zaune tare da su ba.
Yawa malam tunda dole ne zan magana Tamna kafin a faɗa.
Na'am.
Wanda in ka duba a gidanka, a unguwarka, in ka duba ya musulmi suke rayuwa, wannan abun ba haushi ne. Kafin a je ko ina, kafin a je ga littattafai, ya musulmi yake rayuwa a baki in yana faɗa kai ka ce da ya mutu aljanna ne, amma wallahi a zuciya ba kyau.
Na'am.
Wannan bayani da malami muna jin daɗin sosai. Allah ya saka mana da alheri. Ina kira ga ƴan uwana musulmi, sai Allah, wallahi za mu iya, wallahi za mu iya, wallahi za mu iya, da kai da ke da ni duk mu gyara, mu tallata addinin nan kamar yadda annabi ya zo da shi.
To amin. Na'am.
Muna godiya, mana saka lafiya, Allah ya saka da alheri.
Na'am. To godiya muke yi, Malam Habu Talata Mafara, Allah saka da alkhairi insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alwilaya, barka da warhaka.
Malam, Malam barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna lafiya.
Danganan malam daga Taraba.
Na muna tare da wani malami?
Ina gaisuwa da babban bakonmu da kai mai gabatarwa.
To alhamdulillah.
Ina kuma wana happy maulud na zagayowar watan Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam.
Na'am. Salamullahi alaiha. Allah sa mu a cikin cetonta insha Allah.
Kuma ina ilahi wa rabbi. Ina gaida dukkan musulmai gaba ɗaya hasatan ga mabiya mazhaban Ahlul Baiti alaihi salam.
Sai dai ba mu ji sunan malamin ba. To amin summa af.
A wannan tasha dai Alwilaya ba abin da za mu ce sai dai godiya.
Na'am. Na'am.
Dan alhamdulillah ta cire dukkan kitse a wuta.
Na'am.
Wannan malamai da suke ba da gudunmawa nasu, Allah ya saka musu da alkhairi.
To amin summa amin.
Danganan malam Taraba.
Na'am, danganan malam.
Insha Allah.
To malam danganan malam, muna godiya, Allah saka da alkhairi da wannan shigowa da ku cikin wannan fili mai albarka insha Allah.
Madalla. Tashi lafiya.
To akramakallah, kuna so ku fara amsa tambaya kuma? To gashi mun ƙara samun wani bako ɗin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Kabiru na ganin ya dawo.
Na'am, Malam Kabir, barkanku da wannan lokaci. Na'am.
To abin da nake cewa shine lallai an samu ci gaba kuma ana samun ci gaba.
Na'am.
Kaga yanzu Abdul Jabbar da wani zai zo, wasu sabi abin ya faru da shi, wasu ma za su bayyana.
Na'am.
To sanadiyar irin wannan ne kuma Allah ta'ala zai dinga al'umma za su dinga fahimtar cewa shi fa akwai lauje cikin naɗi.
Na'am, insha Allah.
Akwai abin da ake ɓoyewa sai aka annabin da ya kaza.
Haka ne.
Alhalin kuma ba a so a siffanta wani sahabi da wani abin annabin aka ce yi.
Na'am.
To a kullum muna kiran al'ummar Najeriya su ne ƙwararru wajen iyawa, suna ganin cewa kamar sun fi kowa iyawa.
Na'am. Na'am.
To su gyara, wallahi kar su bari dare ya musu. Da sauran hasken rana kowa ya gyara, ni ma in gyara, kuma kai ma ka gyara, kowa ya gyara.
Haka ne. Haka ne. Na'am.
Allah ta'ala sai ya taimake mu akan abin da muke magana akan addini.
Amin summa amin, Malam Kabiru.
Wannan shi ne da fatan za mu tashi daga na gode da kulawa.
To insha Allah mun gode sosai Malam Kabiru, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya da wannan shi ba da gudunmuwa da kai ake yi a cikin wannan fili namu mai albarka.
Amin ya Allah, amin.
Na'am. To akramakallah, ba mu san ko yanzu za a samu dama amsa ma shi mai tambaya ta farko ba tambayan da yayi.
Eh, na'am, dangane da tambaya ta da dai saura abin nan ta'aliƙati ne suka yi ta yi ko?
Na'am. Na'am, ta'aliqat ne.
To dangane da wannan tambaya ɗin, shi Imamul Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif, kamar yadda muka san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana buƙatar ansar, yana buƙatar mataimaka waɗanda suke.
Tala farajahu sharif. Na'am. Na'am. To gashi kuma mun samu baƙuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am.
To kamar mun rasa shi. Na'am.
Na'am. Yawwa. Ya kamata mu san cewa kowane manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kowane manzo
Na'am.
yana buƙatar ansar, yana buƙatar sahabbai waɗanda suke kama mashi cikin tafiyar wannan addini, cikin isar da shi, kuma yana buƙatar mukhlisai waɗanda suke suna bin addinin Allah da ikhlasi da tsantsar biyayya.
Gashi muna da baƙo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah. Fatan kuna lafiya akramakallah.
Muna lafiya, muna fatan kuna lafiya kamar da muke lafiya.
Alhamdulillah, muna tare da wani malami ne?
Kuna magana da Malam Sufiyanu daga Ghana Shirga.
Na'am, Malam Sufyan. Barkanmu da wannan lokaci.
Na'am.
Barka kai, Allah ya muku alhairi da mu da ku baki ɗaya.
To amin summa amin Malam Sufyan, Allah ya haɗa mu cikin lada ɗin insha Allah.
Muna godiya da irin gulagulan maganganu da kuke muna.
To alhamdulillah.
Tare da
Na kamar network ɗin kuma ya fara matsala, muryan ku tana yi yankewa. Na'am, yanzu muna jin ku.
Ina ji shi dama maudu'in da ake shi ne Qur'ani da rayuwa.
Na'am, haka ne.
Wannan Qur'ani ya fara bi yana rina rayuwarmu daga baki zuwa fari.
Na'am.
Shi ne shiriyar nan ya fara tausuwa cikin rayuwarmu.
Na'am.
Lalle wannan tafsiri ya yi tasiri cikinmu.
Na'am.
Tafsiri ne da ke lalle ke nuna kamar Ahlul Bait, tafsirin Ahlul Bait ake, domin Qur'ani ya shammala gaba ɗaya da rayuwarmu na addinin da bauta da siyasan da muke yi da mu'amala yau da kullum, duka kuna raba shi da muke, kun zo kun hada shi domin mu samu Qur'ani.
Na'am.
Sun san Qur'ani ta yi tasiri cikinmu.
Na'am.
Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri.
To amin amin Malam Sufyan.
Sannan muka ɗauki wannan farara kuma muna farin ciki da zuwan Fatima Zahra alaiha salam.
Na'am. To Allah ya sa mu cikin albarkacinta.
Aminci Allah ya tabbata a gare ta.
Amin summa amin.
Aminci Allah ya tabbata a gare ta.
Amin summa amin Malam Sufyan.
Sannan albarkacin sirrin da ke cikinta da mijinta da ubanta da diyanta.
Na'am. Na'am.
Akwai kariya da muke da shi cikin aikokinmu.
Na'am.
Albarkacin wannan Allah ka dora wannan kariya.
Na'am.
Iyaye da kakanni sun gabata suna da kariya cikin rayuwa, cikin aikokinsu.
Na'am.
Albarkacin Fatima Zahra, Allah ka musu abin da ba su iya su kai matsayin da ba su iya su kai ba, albarkacin ta ka zama matattakala da za taka zuwa ga wannan rahama nan na Allah.
Amin summa amin.
Domin in ba mu sa ta ciki ba, aikin mu bai kan wurin da muke so.
Na'am.
To Allah ka mana alheri.
To amin summa amin Malam Sufyan.
Ko kuma Allah ba ku mu da ku Allah ya ara mana tsawon rai domin mu samu mu ji mu yi tarbiyya, mu tarbiyyantu da Alqur'ani.
To amin summa amin Malam Sufyan.
Allah mana haka. Assalamu alaikum.
Amin ya rabbi.
To alaikum salam Malam Sufyan, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Na'am.
Na'am.
Na'am. Kamar kuma ga wasu tambayoyin ba wani ya ƙara yin su.
Ko?
Amma dai kamar wannan bai sa suna ba. Ce malam, game da tunani dangane da Allah Ta'ala, ko da mintuna kaɗan ne mutumin ya fara koya kansa kenan, sannan kuma ce assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To kamar dai ba ma jin sautin shi wanda ya kira. Tare da Na'am, wa alaikum salam wa
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
rahmatullah. Karamakallah, barkanku da wannan lokaci.
Barkanku da ƙoƙari, a gajiya.
Alhamdulillah, fatan kuna lafiya.
Masha Allah.
Na'am.
Sunana Ahmad Umar Bagudo.
Na'am, Malam Ahmad Umar, barkanmu da wannan lokaci. Na'am. Muna sauraron ku.
Allah ya saka mu wannan tasha ta mai albarka da alkhairi.
To amin summa amin, tare da ku masu kallon mu.
Ne babban bako kuma barka da zuwa.
To barkanmu dai.
Ina muku barka kuma.
Muna muku barka da zuwa.
Nan abubuwan da ke faruwa dai wannan
Na'am.
yana nuna lalle cewa wannan karni ne na 'ya'yan Sayyida Zahra alaiha salam.
Alaihi salam.
Wannan haka yake tabbas.
Misali kuwa kaga in muka duba abubuwan da ke faruwa a Najeriya, akwai waɗanda Allah ta'ala ya fito da su bayan an aukar da waƙiyar da ta faru a Zaria.
Na'am. Haka ne.
Sai gashi Allah ta'ala ya taso da su, yan Abdul Jabbar suna fito da abubuwa da Sheikh Sharif Adam Mina, wanda lallai suna ƙoƙarin fito da cewa su wane ne a immatul ma'asumin alaihi salatu wassalam.
Na'am. Na'am, wannan haka yake.
Sakamakon haka kuma ana ta bibiyar su da kuli.
Haka ne.
To da fatan Allah ta'ala dai ya jagora ya shiga lamarin su, ba su kariya, ya ba dukkan mabiya imma kariya duk inda suke a duniya.
Amin summa amin. To amin summa amin Malam Ahmad.
Ina muku fata alkhairi, ina taya al'ummar duniya kuma murna haihuwar Sayyida Zahra alaihi salam a
To masha Allah. To
Alaihi salam.
cikin wannan wata.
alhamdulillah. Allah ya sanya mu a cikin cetonta gabaki
Fatan za ku tashi lafiya.
Amin ya
ɗaya. To alhamdulillah.
Malam Ahmad Umar, muna godiya, Allah saka da alkhairi. To wannan mai tambayan bai dai rubuta suna ba.
Na'am.
Sannan kuma ya ce dangane da tunani dangane da Allah Ta'ala, ko da mintuna kaɗan ne mutum ya fara ko ya kansa kenan, wannan ban gane me yake so ya ce ba. Sannan kuma sai ya ce malam, ubudiyya ɗin nan wallahi ko mutum yana so ya yi sai ya fara himma kawai sai mutum ya ji ya koma baya. Watan shi wannan ubudiyya ɗin da kuyi kamar ita ma'ana ta uku, ko mutum ya fara himma kamar sai ya zanto ya samu matsala na ya samu rauni, abin da yake so ya faɗa kenan.
Ya samu rauni. Na'am.
Amma tambayarsa ta farko da zai ƙara rubuto ta kamar ta fito, ban san ko ku ta fito muku ba.
To kamar ni abin da nake fahimta ko yana son ya ce ya ne ake tunani game da tunani da muke magana.
Shi Allah subhanahu wa ta'ala ɗin. Na'am.
Amma ana mun yi magana ne kan tafakkur fi khalqis samawati wal ard.
Na'am.
Ba a cikin shi Allahn kanshi ba. Allah subhanahu wa ta'ala in kace zaka tunani game da shi to kana iya bauɗewa. Amma ka kalli halittun da kai kanka ma ka kalli kanka in tunani yake buƙata game da wannan.
Na'am.
Ka yi tunani a kanka za ka gane hikimar Allah subhanahu wa ta'ala, izzar shi da ƙudurar shi da yadda yake da ɗaukaka da mulki game da irin wannan halitta da yi ta mutum da kuma halittu baki ɗaya.
Na'am. Na'am, gashi muna da baƙo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Masha Allah, malam barkanmu da wannan lokaci.
To, to.
Na'am, ya Allah. To kamar dai mun rasa shi mai kira ɗin, muna fata zai ƙara ƙoƙarin kira ne. To gashi kuma lokacin mu ma ya kusa ƙarewa don bai fi saura mana minti 2 ba.
To dangane da tambaya ta farko, dai kun ce tambaya wannan shi kaɗai ne dama ya ƙara na biyu ko?
Na'am.
To dangane da tambaya ta farko, al'amarin Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu kamar yadda nake faɗa da farko shine mu kasance daga cikin ansar ɗin shi, tunda babu shakka Imam yana buƙatar ansar, yana son ya tarda mutane na gari wanda suna da ikhlasi cikin addini, wanda da su ne za a yin aikin, da su ne za a kama wannan duniya ɗin gaba ɗaya ta cika da adalci.
Shi ne. Na'am. Na'am. Na'am.
Amma ba babbar tunanin da ake cewa sai ta cika da zalunci, kamar musulman da suke da imani su ne ake son a tarda suna zalunci, su ne za a tarda suna ɓanna, su ne za a tarda suna saba ma Allah. A'a, ana son a samu daga cikin musulman da suka yi imani da Allah su zama lalle imanin na haƙiƙa ne suke yi.
Na'am.
Yanzu mafi yawa me yasa muke magana kan addinin nan? Mafi yawa daga cikin mutane waɗanda suke addinin musulunci ba su yin shi yadda ya kamata. Kenan kiranmu da mu da su gabaki ɗaya mu zama masu riƙo da addini yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Mu zanki addini tsantsan addini. Kar mu zamo duk abin da muke in ma saboda muna da kwaɗayi ne a wurin Allah, muna son wani abu ne a wurin Allah, ko muna jin tsoron wani abu ne, ko saboda wani mukami ne cikin wannan duniya ɗin muke addini. Da inda ya ba mu shikenan kamar da muka faɗa.
To gashi dai lokacin ya mana halinsa.
Aha, da inda ya ba mu mu zai faruwa, za mu juya ne ba mu godewa kamar yadda ake son mu da shi. Na'am.
To insha Allah, masu kallon mu masu girma, muna fatan za ku tara da mu a sati mai zuwa. Lasiya ma shi wannan wanda ya tambaya din insha Allah. To a madadin shi babban malamin namu mai shayar da mu ilimin muka a wannan fili namu mai albarka, wato a Sheikh Muhammad Ibrahim Awal, da ni mai gabatarwa ko na ce mai jagorantar shirin Yahaya Yusuf Saminaka, muna yi muku ban kwana tare da fatan sake kasancewa da ku a sati mai zuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.